Eh, Nura Sa'adu daga Katsina State.
To Malam Nuru daga Kaduna, marhaba, sannunka da zuwa cikin wannan shiri.
Katsina.
Katsina.
Katsina State.
To Malam Nuru daga Katsina, marhaba. Bismillah, Malam Nuru.
Malam barka da zuwa, kuma muna son malam saboda Allah.
To malam kenan son ku saboda
Kuma Allah kuma ya so ka don Allah yadda kake so na, Allah ya hada ni da kai soyayya duniya da lahira.
Amin, amin malam. Amin, amin.
Malam. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa abubuwan da kuke a gansu a mizanin hasanat.
Amin, amin Malam Nura. Malam Nur.
Allah ya saka alkhairi.
Mun gode ƙwarai, Malam Nur. Kuna da tambaya, Malam Nur?
Eh, aka wakala ana tambaya game da mazaje. A kira, a ƙara kira game da mazaje, aka wakala su ma suna da wani laifi nasu. Idan mutum ya aure, ya aure, za ga tun kafin ya auren ita amaryar ta aza mai sharaɗi kan wanda zai zo iske gida.
Kada iske.
Kuma da ya zo, ita wata amaryar za ta sami sharaɗin abubuwan za ta dinga yi kafin ta zo gidan. Kuma zai amsa. In ya zo, za ka ga ɗiyan amaryar da ɗiyan uwar gidan da uwar gidan sun shiga cikin yanayi. Ya kamata a ƙara jan maza, saboda akwai abubuwa da nake gani nan muna sa da su da yawa. Sai ga wani ko matan ma ita ke yin komai, iya dan yin tallafa musu.
To insha Allah za mu sadda wannan sako zuwa ga malam.
Kaga magana ce na hankali.
Ƙwarai kwa.
Wani zai kara wurin.
Mun gode ƙwarai, Malam Nur, Allah ya saka da alkhairi.
Malam Nur, Allah ya sa albarka. Wani zai kara wurin. To shi mai da uwar gidan bola.
Ƙwarai.
Ita da mutum banza duk dai suke. Lokacin zai nuna soyayya da canja gadaje da menene da wakoki daban-daban. Wani kasan ba mutum kirki ba ne. Ba abin kirki da zai iya yi. Zalimi ne tun farko. To uwar gida haka aka aure ta ita ma. Kuma ba za a iya wulaƙanta ba a zaman lafiya. Ya nuna cewa ba ka san ma me kake yi ba. Ba dalilin da zaka kara aure don ka taka wanda take gida. Wannan tunanin kama ba daidai kake ba. Wancan da ka aure ita ma za ta zo ta ma irin wannan. Ana son musulmi zai aure don iraya sunna kuma ya kare mutuncinsa. Amma bai cuci wanda suke gidan ba ne. Wanda suke gidan amana ka ɗauke su a wajen iyaye. Da ayan Kur'ani da Allah ya sa ku zama lafiya da sunnan manzon Allah. Auren da arna bambanci, akwai bambanci. Ba ka tausayawa mata 'ya'yan mutane, ka ɗauka ka zo ka ajiye ta gida. Bayan ta haihu ta jagwalgwale, zaka kawo wata kuma mai muku ka lalashe ta, shi ka taka ta, ka zage ta, ka ci mutuncinta. Mafi yawa mace sun girma shi a gan soyayya mai kare. Amma tun da kuka haihu, ku lalashe ta, ku rabu lafiya.
Da waya malam.
Wannan shine zaman lafiya. Kar a taka ta, kar a rena ta, kar a wulaƙanta ta.
To Allah dai Amin, amin.
Allah ya sa mu dace.
Malam Ahmed daga Najeriya, assalamu alaikum.